Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Wataƙila wani lokaci zai zo a wannan duniyar da tarihi zai rubuta cewa an taɓa yin wasu ƙabilu masu suna Hausa Fulani waɗanda ke zaune a arewacin Najeriya. Ta iya ma lokacin da tarihi zai rubuta wannan, wasu ƙabilu ne ke zaune a wannan yanki namu wanda ake kira da suna arewacin Najeriya. Tabbas lokacin yana tafe matuƙar manyan arewacin Najeriya ba su haɗa kansu ba. Yanayin da shugabancin Najeriya ya nuna irin rarrabuwar kan manyan arewacin Najeriya da yadda matsaloli ke ƙara hayayyafa a arewacin Najeriya ɗin, da irin haɗin kan manyan kudancin Najeriya, da irin yadda kudancin Najeriya ɗin ke ƙara ci gaba ta yadda duk wanda ya zo ƙoƙari yake gina yankin sa, ba kuɗin da zai sata su ne a gabansa ba. Ba buƙatar in kawo muku wani dalili da zai tabbatar muku da abin da nake faɗi ko ya fito muku da shi fili. Domin kuwa ga dalili nan balo-balo wanda ya fi rana bayyana a gaban ku, shine abubuwan da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, yake yi a gwamnatinsa.
Na san watakila kuna da labarin matakin gwamnatin Najeriya na mayar da hedikwatar hukumar kula da filayen jiragen sama FAAN daga Abuja, babban birnin ƙasar, zuwa jihar Legas. Hukumar FAAN ta ce ministan harkokin sufurin ƙasar Festus Keyamo ne ya bayar da umarnin ɗaukar matakin, kuma dama tun da farko mayar da hedkwatar daga Legas zuwa Abuja kuskure ne, saboda babu wani ginin hukumar da zai iya ɗaukar duka ma'aikatanta a Abuja. Sannan hukumar ta ce an ɗauki matakin ne don rage kashe kuɗi. Kazalika a 'yan kwanakin da suka gabata ne Babban Bankin Najeriya CBN ma ya sanar da cewa zai mayar da wasu ɓangarorinsa daga hedkwatarsa da ke Abuja zuwa Legas. Waɗannan matakai biyu sun jawo mabambantan ra'ayi daga 'yan ƙasar, musamman tsakanin 'yan arewaci da kuma 'yan kudancin ƙasar, inda wasu suke sukar hakan, wasu kuma suke kare matakan. Misali, ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, Northern Elders Forum, ta fitar da wata sanarwa inda take nuna rashin goyon bayanta ga matakan CBN, kuma ta ce hakan zai shafi harkokin tattalin arzikin arewacin Najeriya. A ɗaya ɓangaren kuma akwai masu goyon bayan matakin. Misali, akwai mutane irin su tsohon mataimakin gwamnan babban bankin ƙasar, Kingsley Moghalu, wanda ya bayyana goyon bayansa ga matakin na CBN, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X. Mr. Moghalu ya ce an buɗe ofishin CBN na Lagos shekara 12 da suka wuce, lokacin yana mataimakin gwamnan babban bankin ƙasar. Sai dai ya ce tun daga lokacin ba ya amfani da shi yadda ya kamata ba. Ya ce matakin mayar da ofishin CBN zuwa Lagos zai taimaka wajen rage cunkoson mutane da ake fama da shi a headquarter ta CBN da ke Abuja, inda a cewarsa yawan mutane da ke ginin ya wuce adadin da ya kamata ginin ya ɗauka. Kazalika mai magana da yawun shugaban Najeriya Bola Tinubu, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya shaida wa TRT Africa cewa an ɗauki matakan biyu ne da kyakkyawar niyya kuma za a taimaka wajen rage yawan kuɗin da gwamnati ke kashewa. Ya ƙara da cewa shugaban ƙasar mutum ne mai kishin Najeriya kuma gwamnatinsa ba za ta taɓa ɗaukar wani mataki da zai cutar da wani ɓangare na ƙasar ba.
Kun ga duk bala'in da yake samun mu a arewan nan, wannan bala'in na yanzu, kashe-kashen nan, baƙin talaucin nan, tuntuɗo mana ƙwaya da ake, rashin aikin yin samari, tattalin arzikinmu ya rugurguje, duk wannan bala'in da muke ci, amma da yawa daga cikin manya na arewa sun yi shiru. Su fito irin su tsofaffin generals ɗinmu, former head of state ɗinmu, gwamnoni ko da na siyasa ne, gwamnoni uku hudun nan da aka tun 99 zuwa yanzu, su haɗa kansu gabaki ɗaya gwamnonin arewa da suka taɓa yi, na Kano uku, na Katsina uku, na kaza, duk su haɗu su ce yanzu mun sauke duk gabar siyasar da take tsakaninmu da duk matsalolin da yake tsakaninmu na siyasa, al'ummar mu halaka za ta yi. Da manyan 'yan siyasanmu da ministocinmu da komai da komai su haɗu su ce sun ja layi, wannan arewar ita muke so, ko shaidan ne shugaban ƙasa sai ya saurari mutanen nan. Amma me yasa ba za su yi ba? Imma dai raunin zuciya, wani ya yi ɓarna yana gudun ka a tono ɓarnar shi, shi yasa ya je falo ya yi shiru kawai, ya yi gidansa a Nasarawa ko a Bompai ko a manyan ƙungiyoyi, Ya yi gohol ɗinsa da yake shan ruwa, ya tanadi wutarsa, ya tanadi 'ya'yansa suna karatu, shikenan ya yi shiru. Duk al'umma duk abin da za su yi. To bai san wannan ita ce babban barna ba. Gara ma su haɗa kansu su fito, in ya so in ma ka fara a tono ka ɗin, amma harbe ka, amma tura ka cikin kurkuku kana yaki, wataƙila ya zama kafara dangane da taɓargazar da kai a baya. Amma haka salin alin kana tafiya har ka mutu, to ka je ka cewa Allah ne kai ka yi ɓarna, kuma an yi ɓarna, ana ɓarnar al'ummarka kana kallo. Me abun faɗa yanzu a arewa? Gwamnoninmu uku da Kano, Shekarau, Kwankwaso, Ganduje, me na faɗa a tsakaninsu ana cikin wannan bala'i? Me na faɗa a gwamnonin Katsina, Shema da Masari, Umar Musa Allah gafarta mushi, me na faɗa? Me duk irin su Gombe, ɗan ƙwambo, wani wane ne, duk waɗannan me na faɗa a tsakaninsu muna cikin wannan bala'in? Me na faɗa? Duk wannan bala'in da muke ciki yanzu bai kai ba da za mu haɗa kai duk a ce 'yan siyasa da gwamnoni da tsofaffin da masu ci an haɗa, menene abin da muke buƙata? Way out. Ya za mu fita daga cikin wannan bala'i? Wannan shine hankali, shine ka san akwai gobe kiyama, shine ka san kai sacrifice rayuwarka kan al'ummarka. Domin in ba kai haka ba dai ranar mutuwarka in ta zo sai ka mutu, ko kai ko ba kai ba. In kuma kai din ba wanda zai kashe ka ba sai ranar ta zo. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila ajalaha wa rizqaha. Amma mun zama yan amshin shata. Wannan tafiyar da muke, kuna ganin ina za ta kai mu? Kuna jin wa'annan me za su mana? Kuna jin wa'annan yan siyasar mafita za su mana? Sai sun yi saranda, sun yi imani, sun haɗa kansu, sun zo domin al'ummarmu, kaga taimakon da Allah zai bamu. Amma matuƙar ba su yi wannan ba, to shikenan haka za a yi ta cin shan musiba. Naka kai na ƙasa, to sai ka shafa kanka ruwa, ka gyara kanka, ka bi Allah, ka bi a hankali, ka zura musu ido. Domin dai rayuwa ce ga ta nan, kowa zai yi abin da zai ya koma ga Allah.
Ana yin amfani da urfin mutane, ma'ana abin da aka sani a al'ada, matuƙar bai saba da abin da shari'a ta zo da shi ba. Idan al'ada ka mai kyau ce kuma shari'a bata ce kanzil a kansa ba, to shakka babu wannan ma addini ne, ana amfani da shi. Wal urfu ma'mulun bihi idza warad hukmun min ash-shar'i sharif lam yuhad, kamar yadda Imam Sa'idi yake faɗa. An fahimta? To idan kun fahimci wannan, wannan zai nuna maka kenan kuskuren wata doka da take trending a yanzu, wanda wani ɗan uwa barista yake ƙoƙarin sharhin wannan doka wacce aka yi ta a Kano, ko ba ku ganta ba? Aka ce magana ce babu kyau lefe, babu kyau gaisuwar iyaye, babu kyau duk wanda aka kama zai je gidan yari wata kaza wata kaza, ko ba ku gani ba ne? Idan mun fahimta da idan basira da nassin wannan aya da wasu ayoyin da wasu dalilan, abin da ya shafi urfi ana amfani da shi. Wannan doka idan ka kalle ta gabaki ɗaya akwai kusakurai da yawa a cikinta a mahanga ta shari'a. Idan ana nufin doka ce wacce wai ta ƙarfafa addini, to ba ta ƙarfafa addini ba. Waɗanda suka yi wannan dokan lalle suna da buƙatar su je su yi muraja'an wannan. Idan ka je gaisuwar sirikai ko kuɗin gani na gani ina so, sai a ce za a kulle ka wata 2. A wace dokar? Dan ka yi lefe sai a ɗaure ka. Kai, wai lefen ma gaba ɗaya haramun ne? Kukan za ku ce haramun ne ai ko? Da kuke ta a soke lefe, a soke lefe, dan me za a soke lefe? Duk inda ka je neman aure, kowane al'umma, kowace ƙabila tana da nata al'ada. Wata al'adar ba ta saba wa musulunci ba. In kaga ana cewa kada ai abu kaza, to abin ya yi ƙarfi, yana kafaɗa da kafaɗa da musulunci ne, to a lokacin nan sai a shata masa layi. Amma yanzu A ɗabi'ar aure idan za ka yi, ko Larabawa ko Turawa ko wasu ƙabilun na daban, za ka ga akwai tsarin wajen bukukuwansu, akwai tsarin wajen neman aure. Kowace al'ada tana da irin nata. To za mu duba mu gani wace al'ada ce mai kyau ake yi. Idan mai kyau ce mu ɗauka, mara kyau mu ajiye. Yanzu misali, menene illa a matsayinka kai namiji mai kuɗi matashi, ka je ganin gida sai ka tafi da cewa ga wannan a ƙara kuɗin jari, ka ba wa mahaifanta ko mahaifiyarta ko ka ba wa yarinya, ka yi laifi? Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kaga wannan al'ada ce, ɗabi'a ce ta kyautatawa. Idan ka je da sunan na gani ina so, ka ba da wani na kai kuɗin aure an mun baiko. Yau za a yi maka baiko kyauta ne? Za a yi maka baiko kyauta? Al'ada ce. Sai dai idan mun ɗauki waɗannan wasu al'adun wanda za mu ce in ba su babu aure, to wannan kaga wata magana ce ta daban. An fahimta da kyau? Don haka maimakon ka zo kai ta kiraye-kirayen a soke lefe ko kuma haramun ne lefe, wannan ana da buƙatar dogon nazari kafin ka ce lefe haramun ne. Ta ina ya zamo haramun? Malam Abubakar, ta ina ya zamo haramun? Dan ka kasa, in ka kasa wancan zai iya yi. Idan ka ce wani ana tsanantawa, to wannan wata magana ce ta daban. Amma a asalin fikirar yadda take, za ka auri yarinya, za ka ainihin wato aure ta, matarka ce, duk abin da kai mata, idan mun ɗauki mahangan ta nan, gidanka za a zo, in ka bata, ka bata a matsayin toshi ne, ko dai ta siyar ko dai ta sa, wanda mafi ɗabi'a kai ake zuwa a sanya a gidanka. Wani fa daga lefe sai bayan shekara 10 fa, haka ne ko ba haka ba? Wani daga lefe sai bayan a ɗebi shekaru da dama kafin ya ƙare mata. Ashe kenan kanka kai wa aiki, gabanin ka ƙara yin ɗinkin nan gaba za ka ga ka ɗebi shekaru da dama. To me illa a ciki ta ɓangaren nan? Gyara kayanka ne. Ina fata mun fahimta. Abinda kawai ake dubawa, kada ku kuma iyaye ku ce in dai ba a kawo lefe ba sharaɗi ne na cikar aure, ba lefe ba aure. To kaga inda kuskuren yake kenan. An fahimta? Abinda aka kawo ya yi ƙoƙari ku karɓa, abinda ya daidai ƙarfinsa ku karɓa, kai ma kuma daidai ƙarfinsu ka karɓe ta. Idan aka kawo maka da gadon ƙarfe da katifa, ka karɓa a haka. Ina fata mun faɗa, ba ka kai musu kaya haka kawai ba, kai ma ka karɓe ta haka kawai yadda ka zo. Idan fa aka ce musuluncin yadda za a yi, wai a ajiye urfin, a ajiye al'adan, to shikenan ka je ka ɗauko ta, kama mata gida, kama mata gado, tukunya, cokali, kaya, komai malam, kawai sadaki za ka biya, mahaifi ya ce to ga ta nan, kai ka san inda za ka je ka sata. Don ka ba da lefe an maka gyaran ɗaki, wa aka taimaka? Ina fata an fahimta. Wato abu ne wanda ake taimakekeniya ne. Idan ka yi abin da kai, su ma sun yi abin da suka yi. Ni a fahimta ta, ba ni da ra'ayin wai a ce a soke lefe ga baki ɗaya, akwai kuskure, musamman haka ji mutum yana haramta shi. Na biyu, su ma iyaye waɗanda suke da hali dan sun yi wa iya 'ya'yansu kayan ɗaki, sun yi musu tagomashi, sun kawo ta, mutuntawa ne, karramawa ne, al'ada ce mai kyau wanda kuma ta ƙarfafi babin ihsani. Kuma wal urfu ma'mulun bihi idza warada hukmun min ash-shar'i sharifi lam yuhad. Ina fata mun fahimta. Idan da mun ɗauki abin a tsakankani haka, taimakekeniya babu laifi. To ƙarya, faɗaɗa da jiji da kai da iyawa su ne suka shigo suke occupying ɗin guri. Kowa ya gani dole in ba a yi min irin wancan ba, ba za a yi aure ba, idan ba a yi kaza ba za a yi aure ba. Maimakon a ce a yi ta kiraye-kirayen a soke kaza, a soke kaza, a'a, sai mu zauna mu ga me ya kamata a ce mafi ƙarancin, tunda mun san mafi ƙarancin sadaki ya yake, sai mu ce duk wanda yake son aure amma ya kasa yin aure, ya kasa haɗa kayan aure, mahaifi ne ko matashi ne, to muna da wata gidauniya. Wannan ita ce shawara ta ga dukkanin masu yama ɗin a soke lefe ko a soke kayan ɗaki. Ku gwada wannan abu ku gani, ku gwada wata gidauniya wacce za ku ce mun kafa Wato wata gidauniyar tallafawa samari matasa, wani zai iya riƙewa yau da goben, amma ya haɗa waɗannan kuɗaɗen shine mai wahala ɗin. To sai ku ce dukkanin wanda yake son yin aure ya zo, za mu tallafa masa daidai iya akwatin da za mu iya yi, daidai kayan ɗakin da kake buƙata za mu tallafa maka, tunda dai abin ya zamo al'ada ce, ihsani ne ake so. Amma ban ganin har ta kai a matsayinka na mahaifi in ba ka da shi sai ka je ka ci bashi. Don me ka bashi ita haka mana? Ka ce sai ka je ka ci bashi, kai mata kayan ɗaki, kai mata komai, a je a kwanta da ‘yarka, ka siya masa komai bashi. To sannu muhsinu, ƙarshen mai isani kenan ko? To don haka dai idan da mun zo muna tallafawa samari da su 'yan matan, yadda ake ƙoƙarin haɗa auren zawarawa da 'yan matan nan, ba hukuma ce kaɗai za ta yi ba wallahi, masu kuɗi su shigo harkar su tallafa wa matasa, to da an rage zaman banza, da an rage samari waɗanda suke son ainihin wato auren. Amma kuma sai mi ta surutu a wani ɓangare, ba za mu iya ɗaukan aiki a aikace ba. Ina fata mun fahimta. To dai don haka gabanin ka zo ka ce ko lefe ko kayan ɗaki ko gani na gani ina so ko kaza, ka ce haramun ne kai tsaye, akwai buƙatar bi a sannu, saboda ana amfani da urfi a cikin shari'a. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'rufi wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma Allah Maɗaukakin sarki mai cikakken sani ne game da abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce mai gaba.
ولا جناح عليكم في
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.